Irin mukaman da waɗancan shugabannin suka riƙe, yanzu mutum ɗan majalisar tarayya zai kaɗai ɗaya tam ɗaya a shekara 2 ya mallaki abin da su prime minister na arewa ga baki ɗaya na jihohin nan 20, tenuwa ɗaya, mai wakiltar local government ɗaya a shekara 2 ya mallaki abin da Sardaunan Sokoto ya mallaka ko sama ma linkin ba linkin. Sanata ɗaya a tenuwa ɗaya ya mallaki abin da Prime Minister Sir Ahmadu Bello ya yi, wanda ya mulki Najeriya gabaki ɗaya. To ina ya aka yi muka zamto haka? Ta yaya? Ta yaya kuke da kuɗin da babu adadi? Ta yaya ake ganin tiriliyoyi da biliyoyi a akawun ɗinku? Gidaje a Turai, gidaje a America, gidaje a Dubai, gidaje a Morocco, gidaje a Niger, gidaje a Ghana, gidaje a Port Harcourt, a Lagos, a Abuja, mutum ba zai iya ƙirga su ba. Waɗancan shugabannin ba mutum ɗaya da zaka duba wanda yake da gida biyu a garinsu ma. A Kaduna a gidan gwamnati yake. A Lagos da yake aiki yana ɗan majalisa a gidan gwamnati yake. In ya zo jirgin ƙasa yake hayowa, yana ɗan majalisa arewa, jirgin ƙasa suke hayowa su taho. Amma a haka suka yi. Kaga kenan mu muka canza. Kuma daman inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane. Wannan kwanciyar hankalin tada, nutsuwar tada, albarkar tada, sanin ya kamata tada da muke da shi, to wannan gabaki ɗayan ka haɗa mun samo shi ne saboda wannan halayen namu da ɗabi'unmu. Yayin da muka canza sai Allah ya canza mu, ya zubar da kwarjininmu a wa'yancan 'yan kuɗin da suke ganin shi, ya zubar da za a kashe mu, za a taka mu, za a mana abin da aka ga dama, saboda mun sauka daga principle ɗin da iyayenmu da kakanninmu ƙa'idojin da suka ɗora mu, mun sauka daga gare su. Muka wayi gari su kansu talakawan ga yanda muka samu kanmu. Ba wanda za ka yadda ka yi aminci da shi, ka yi mu'amala da shi. In dai ta kuɗi ce ko ta wani abu ta shiga, sai ka ji kunya. Ba wanda kake da kwanciyar hankali da shi 100% a zuciyarka, za ka iya ba shi kuɗinka ka koma ka yi bacci. Kuma yau ku je ku duniya ku gani, duniya fa ta canza, da shugabanni da talakawan kowace ƙasa hankalinsu akan ƙasarsu take, ya za su gina ta. Ka je ƙasashen duniya ka gani, shugabanninsu da talakawansu gabaki ɗansu suna tsayawa za su ƙasa gina ƙasarsu. A hakan da muke tafiya ba abin da zai kai mu sai jahannamiya, sai wannan ƙuncin rayuwar da rashin tsaro da bala'in da muke ciki. Ka je ƙasashen da ba su kai mu ba. Kwanan nan sati na 6 a Ghana, kwana 42 wuta aka ɗauke ta awa ɗaya. A kwana 42 aka ɗauke mun wuta ta lantarki. Shi ma na fito nake faɗa maƙocinmu, nake ce an ɗauke wuta, suna da kwamfa haka suke ce wani abu ake iya nan ne za a kawo. Awa ɗaya aka kawo ta a cikin kwana 42. Sidin Ghana da yake da azube kamar abin nan, yau CD ɗaya shine naira 140 na Najeriya. Kuɗinsu ya fi namu ƙarfi. In na miƙa dala 100, CD 50,000 ake bani. Nan in na miƙa dala 100, naira 150,000 za a bani. In na je shan mai a wajen, CD 17 ne lita, kamar naira 17 a wajensu. Malaman jami'ar su da muka kwatanta suka faɗa mana senior lecturer yana ɗauka CD 18,000. Muka lissafa wajen dala nawa, wajen dala 500,000. Ana magana wajen miliyan 18 a wata na Najeriya. A nitse da motocinsu, koman nasu a nitse, abinci ba inda ake cin abinci ba nama, nama ba ma kaɗan ba. Ƙasarsu ta ginu. Kuma kullum In ka duba talabijin ɗinsu da menene, duk wani minista ko gwamnan Central Bank ko wani ma'aikaci da aka tuhuma live, kamar NTA ta namu ake tuhumarsa, duk 'yan ƙasa suna kallo. Sai a awa 12 live ana tuhumar gwamnan Central Bank a ta yaya cedi daga 1,050 ya koma 1,100. An sa shi gaba yana ba da amsoshi awa 12 ana a zaune. Haka ƙasashen duniya suke. Ko ta ƙasa tsayawa suke su yi wa al'ummarsu aiki. Shugabanninsu da talakawansu sun san me suke. Ka duba wayewa ta ƙasar. Amma mu mun zo muna wani abu daban. Kullum rigimanmu abinda bai dace a yi rigima a kan shi, sensitive issue, issue mai tsananin da ya muke ciki ya shafi kowa, ba shi muke tattaunawa ba. Shugabanninmu sun mafi yawa sun wofantar da mu. Talakawanmu ba abin da suka sani sai abin da aka ba su: kuɗi, kuɗi, kuɗi. Shugabanni kuɗi, malamai kuɗi, talakawa kuɗi, kowa kuɗi. Zaka iya sayan kuɗi da kowa, zaka iya saya da kuɗi. Ba abin da 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su yi sai dai su mana Allah ya isa in sun zo nan gaba, domin ba abin da muka bar musu na su mora. Mun bar musu rusasshiyar ƙasa.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me ya faru da kai ne?
Sunana Abdulmumin Mudi Zakari, daga cin Garin Babba, Garin Malam Local Government, Kano. A daidai akwai rana 9 ga watan August, an kira ni a waya ƙarfe 1 da minti 5.
Na wace shekara?
Shekarar 2023. Aka ce in kawo a kawo wa makocina ɗauki, abokina kuma Alhaji Musbahu Suleiman. Na ce me ya faru? Aka ce barayi ne a gidan shi. Haka na kirawo DPO, na kirawo jami'an anti-kidnapping squad da 'yan vigilante, na sanar da su. A daidai wannan lokacin kuma aka ƙara kira na, aka ce ai an gansu sun biyo layin gidana. Muna waya ma da mutane, kawai na ji ana dukan ƙofar gidana. Kafin na fito sun cire ƙofan, sun karya, sun shigo cikin gidana. Ina fitowa na ɗauka al'ummar gari ne suna a kawo ɗauki, sai na ga ashe barayi ne. Suka zo suka ce na ba su kuɗi. Na ɗauki kuɗi, muka je da su ma, na ɗauka na ba su.
Nawa ka ba su?
Da farko da hannuna na ba su 750,000.
Kai ma sun zo gidanka kenan?
Sun shigo har cikin gidana, har ɗakina. Na ba su 750,000.
Da irin wannan makamai suka zo?
Da bindigu da guda biyu da sanduna da adda. Bayan na ba su kuɗi, kamar za su bar ni kuma suka ɗaure ni. Bayan sun ɗaure ni suka ce mu tafi. Bayan mun fito ƙofar gidana sai aka ce ina wayata? Sai wani ce mu koma sai an ɗauko waya saboda za a iya kiran waya. Mun koma aka ɗauko wayata da agogona. Mun fito muka bar kuma wasu a gidan. Bayan su ma wancan ɗin sun zo sun same mu a hanya, mun yi tafiya kamar ta kilomita 2.
A me kenan?
A ƙafa. Mun shiga bush. So muna cikin tafiya muka zo aka ɗauko mashina za a ɗora ni.
Nawa suka yi fashi a wurinka? Kuɗin da suka karɓa ya kai nawa gaba ɗaya?
2,750,000. 750 ni na basu da hannuna. Miliyan 2n kuma daman ban nuna musu ita ba, wanda muka bari a baya su suka ɗauko ta. So mun zo za a ɗaura na akan mashin mu tafi, sai Allah ya kawo ɗauki, muka ji ana harba bindiga a kusa da mu.
Suwa kenan?
Jami'an 'yan sanda da mutanen gari gaba ɗaya an fito. To daga wannan lokaci kuma sai su filatancinsu, sai ga wayannan sun tafi, daga nan wayannan su tafi, sai aka bar ni da mutum ɗaya. Daga ƙarshe shi ma na ji na daina jin motsinsa.
Ya gudu.
Ya gudu shi ma. Sai na tashi zaune, na juya da hannuna na ɗan kwance ɗaurin da suka yi mini da abin da suka ɗaure min fuskata. To da na ji hayaniyar mutane a gaba, na san an kawo ɗauki. Kada na yi can wani si tunanin ko ba ni ba ne, a samu wani ijimin ciwo.
A ɗauka ko wa'yancan da ake.
Yawwa, sai na dawo baya, tunda duk gurin da suka kai ni na san wurin. Sai na dawo baya, na dawo gida, na samu mahaifina, na ce alhamdulillahi, Allah ya kubutar da ni da jami'an tsaro da mutanen gari sun kawo ɗauki, na dawo gida. Sai aka sanar da jami'an tsaro cewar na dawo gida. Suka ce to sai sun ji muryata, na tabbata sun tabbatar ni ne, sannan za su baro gurin. So a cikin bincikensu kuma suka binkito mashinan da suka je da su guda uku. Wannan shine abin da ya faru.
To yanzu ga ka, wane ne wannan a gaba?
Ɗaya daga cikinsu ne, menene sunan shi? Usman Lawan.
Ka gane shi ne?
Ya duk komai ya faɗa da shi, duk da ban gane fuskar shi ba, man duk abin da ya faɗa ya faru, ya faru.
Ya ka ji daga da ka ji irin bayanin da yake yi a gabanka da abubuwan da aka yi maka?
Wallahi na yi mamaki sosai, tunda akwai wani daga cikinsu ya ce zai harbe ni, suka ce a'a, kada ya harbe ni, kuma exactly an yi haka. An ya ce zai harbe ni, suka ce.
Ya ka ji a ranka kaga dai wannan abu da aka yi maka, ka ji labarin wasu daga cikin su yanzu haka ba labarin su ma a duniya. Shi kuma da yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rage, gashi a gabanka kuma ka ji duk abin da yake faɗa. Ya ka ji a ranka?
A gaskiya na ji daɗi sosai da jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, kuma ina fata za su yi masa daidai da abin da doka ta tanadar.
Yanzu sama da shekara 2 da wannan abu ya faru, kuma cikin ikon Allah ga nasara, an kama ɗaya daga ciki bayan sauran daga bakinsa ka ji abin da ya faru da yan uwansa. Tsawon wannan lokaci za mu ce gaskiya an yi addu'o'i da yawa. Anya ba za ka dan ba mu sirrin addu'o'in da aka yi ba har aka kai ga waɗannan nasarori?
To alhamdulillahi, kullum addu'a muna cikin ta. Muna yi, al'umma su ne mana, iyaye suna yi mana, duk iyayena suna raye.
Ya ka ji da 'yan sanda suka kira ka suka ce an kama ɗaya daga cikin waɗanda suka yi maka fashi suka kuma yunƙurin garkuwa da kai?
Gaskiya na ji daɗi sosai. Na ji daɗi, na tabbatar suna aiki yadda ya kamata.
Za ka ce ga al'umma, musamman waɗanda suka tsaya maka, mutanen garinka suka fito ganin yadda suka yi tururuwa a daren nan, duk gari aka fito da jami'an tsaro saboda kai?
Ai ba zan iya misalta daɗin da na ji ba, domin tabbas an nuna mini soyayyar da ni ban taɓa ganin wanda aka nuna ba ita ba.
Ya kaga aikin 'yan sanda a nan jihar Kano bayan wannan abu ya faru?
A aiki yana tafiya sosai, don na zo 'yan sanda duk inda na je haba-haba suke da ni tun a da lokacin abin ya faru. Na samu contact na 'yan sanda da yawa, kuma gaskiya na ji daɗin yadda suke gudanar da aiki.
Me kake so da shi?
A yanzu abin da nake so da shi, duk abin da doka ta tanadar, hukuma ta ɗauka a kan shi.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba, ya kuma tsare mu daga muguwar kaddara, ya kare mu daga azzaluman shugabanni da barayi da maciya amanar ƙasa waɗanda suke ƙara jefa ƙasa a cikin matsala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa Najeriya ta zama cikin sahun ƙasashe da suke da aminci, suke da nagarta a idon duniya. Amma suna kam yanzu na 'yan Najeriya riga a iya cewa na wasu daga cikin 'yan Najeriya ɓaci ta dalilin abubuwan da suke aikata, wanda ake jin tsoron kai shafi wanda bai ji ba bai gani ba wajen bacin suna. Daga an ga ɗan Najeriya sai a kallon shi a wani irin mugu mugu ko wani macuci macuci. Wajibi ne mu gyara halayenmu. Babu abin da zai gyara mana zukata mu zama nagari irin sauraron wa'azzuka da ƙoƙarin cire fina-finai da waƙe-waƙe daga cikin rayuwarmu. Ba shakka fina-finai sun yi tasiri wajen canja akalar 'yan Najeriya daga turba ta gaskiya zuwa rashin gaskiya, daga turba ta jin tsoron Allah zuwa jarabar son duniya da neman tara abin duniya ta kowace fuska. Wa'azuzzuka da karatukan addini su ne waɗanda suke maganin kowane irin datti wanda yake sanya ɗan adam ya zama kangararre, bijirarre a wannan duniyar. Allah Ubangiji ya shiryar da al'ummar mu, ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.